Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. A yau muna tare ne da albishir wa ɗalibanmu da suke samun matsalan wato manta kalmar shiga, ma'ana password. Sannan kuma idan har kana so ka zama ɗalibinmu, zan nuna maka hanyar da za ka iya zama ɗalibinmu a cikin minti guda kacal. Saboda haka a kasance tare da mu.
In mun canza tunaninmu, rayuwa za ta canza. Amfanin ilimi shine yin aiki da shi. Kar a bar mu a baya, lokaci na shuɗewa, da na sani ba ta maganin komai.
Barka da dawowa. Idan har yau ne kake zuwa wannan channel namu na malamingida.com, inda muke koyar da kunshin na'urori cikin sauƙi kuma harshen Hausa, sannan kuma muna ba da kayan alatu, wato kayan aiki. Ka danna subscribe, ka sharing, ka kaɗa ƙararrawar nan, don kuwa a duk lokacin da muka sanya sabbin darussa za a sanar da kai. Saboda haka cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nufi fuskar na'ura domin in nuna maka yadda za ka yi. Kamar yadda muke ganin fuskar na'ura ta a yanzu haka, abin da za mu yi shine za mu zo inda aka ce shafi na. Nan take za ta kaka wannan shafin kamar yadda kake iya gani a yanzu. Idan kana so ka yi rajista, kawai za ka zo ka kai tsaye nan ne ka sa email address da dai sauransu. To amma saboda abin da muka sanya mun yi rajista da Google kuma sun ba mu API key, da kawai idan ka zo ka ce ci gaba da Google, to kai tsaye za ka danna nan kawai sai ta kai ka wajen rajista. To da shike ni na riga na yi rajista, zan zo ne nan ne in login, wanda abin da za ka gani a nan haka ne za ka gani a lokacin da kake yin wato registration ɗinka. Idan ka zo ka nan sai ka ce ci gaba da Google. To kaga a nan Google za ta kawo maka wani sanarwa kamar wannan cewan ta yi amfani da wannan. To kamar yadda muke gani wannan wato ita ce Google account da nake da shi, wato Gmail ɗina. Idan kuka dubi nan za ku tarar da cewan Yahoo ce, amma da shike ina da Google account, ma'ana duk wanda yake aiki da wayar tarho ta Android, to ma'ana yana da Gmail kenan. Kawai kai tsaye sai ka danna wannan. To kaga kai tsaye ta riga ta kawo ni ma'ana dashboard ɗina. To menene a dashboard ɗina? Idan dama ina sayayya ko kuma ina sauke abubuwan da muka sa a shago, wato kyauta, zan iya zuwa nan kawai in ce downloads. Idan har ina da wato abubuwan da zan iya sauƙewa, zan iya zuwa kai tsaye. Sannan tun da dai na riga na shiga, zan iya zuwa wato shafin ɗalibi. To kamar yadda muke iya gani nan, wato shine shafin ɗalibi. Don kuwa idan ka yi wato rajistan courses, idan guda ɗaya ne za ka tar da guda ɗaya, idan guda biyu ne za ka tar, idan ma ka kammala, ita na'urar za ta nuna wato yanayin karatun naka. Saboda haka ina fatan wannan darasin ya yi. Sai dai kafin mu tafi, ina da albishir ga jaruman malamin gida da kuma baradan malamin gida. Don kuwa a sati mai zuwa za mu sake sabbin manya-manyan ma'ana background na zinare. Bari nuna muku abin da za mu bayyana a wannan darasi kuma za mu sanya domin ku sauke kai tsaye. Idan muka duba nan za mu tarar da cewa ga wannan hoton, to mun saka wato gwalagwalai kamar da muke iya gani a nan. Sannan kuma muna da su wato shafi-shafi har guda wato bakwai. To kamar da muke iya ganin wannan, muka zo mu shafi na biyu, za mu ga wannan a tsarinta daban ne. Idan muka zo mu nan za mu ga tsarinta daban. Muka zo mu nan har ila yau, to muna da su wato guda bakwai wanda za mu baiwa wato jaruman malamin gida. Amma idan kai baka cikin jaruman malamin gida, mun sanya backgrounds na zinare wanda za ka iya sauƙi a kyauta. Kada ka manta cewa idan ka zo ka wato wajen shagon namu, ba sai ka wata registration ba, don idan ka zo inda aka ce checkout, Za ka ga wannan ci gaba da Google ɗin kawai shi kenan, ba sai ka wani dogon zance ba. Za ka iya zuwa kai tsaye ka sauke. Idan kana so ka san yadda za ka sayi ko kuma sauke abubuwan da muka sa a shago kyauta, a cikin darussan da muke da su za ka tarar da haka. Saboda haka kafin in rufe zan bayyana maka wayannan abin da kake gani a gurguje ba wani abu mai wahala ba ne. Misali, bari zan iya wato cire wannan sai in ajiye a nan gefen. To dama ma'ana na zana wato tsiffa ne mai dungu huɗu, sai na yi wato power clipping ɗin ita zinariyan a ciki. To abin da na yi wato na nuna wannan alaman hoto, kawai za ka zo ka nan ne kawai ka zana tsiffa mai dungu huɗu kamar yadda muke iya gani a nan, sai ka ba da farin launi. Idan ka ba da farin launi sai ka zo ka sake zana wani a tsakiya haka, sai ka sake. To kada mu manta, idan muka duba nan za mu tadda cewa wannan fari ne amma ba fari ba ne, wato akwai ruwan toka hakan nan. To abin da za ka yi shine za ka zo ka zaɓi wannan na wato babban, sai ka zo ka nan akwai wannan wanda yana nan kaman ruwan toka amma ba mai haskenta. To nan kuma za ka iya wato cire shinge, amma domin kada ka manta ka ga kaman ciwon ta ɓace, sai ka zaɓi wato launi wato kaman baƙi haka. Sannan shi kuma wannan tsiffa mai dungu huɗu za ka iya cire wannan tsiffa wato yanda kake iya gani a nan. Domin ka kakkaɓo wato abu ya zamanto ya daidaita tsakiya, za ka iya zuwa ka shinge su biyu sai ka danna haruffan nan ta ca. Yin haka ke da wuya, za mu zo mu zaɓi shi wannan babban, sai mu zo mu nemi shafin inuwa sai mu ja haka. To kada mu manta wannan cibiyar tana ƙasa ne, sai mu kawo ta tsakiya, sai mu sake janyo wannan baƙar sai mu kawo haka. To shi ne zai ba da alaman cewan kamar an ajiye wani hoto, sannan sai ka ɗauko hoton naka. Yanzu bari in zo mu nan kamar da muke gani zan cire hoton da ke cikin wannan, bari in ce extract. Amma idan kana da hotonka za ka iya kawo shi ciki domin ka yi aiki da ita. To yanzu dai bari dai kawai in kawo wani hoton kawai don ya zamanto mun yi aikin nan dalla-dalla, sai in ce Control I wato import. A nan take zan zo ni nan wato download ɗina. Bari in zo desktop. Idan na zo ni desktop, sai in zo Larai. To sai in zo ni, bari in zaɓi, akwai hoto, bari in ɗauki wannan. Sai in jawo hoton haka. To a nan sai in yi wato power clipping, right click, sai na ce power clip, sai in sa wato baƙan nan. To daga nan zan iya shiga ciki in ce edit domin in janyo hoton in daidaita hoton Larai. Sai in ajiye ta a tsakiya nan. Idan na kammala abin da zan yi sai in ce finish. To kada mu manta za mu tar da cewa akwai shinge, sai mu zaɓi ta wannan tsiffa mai dungu huɗu, sai mu zo nan sai mu cire shingen. To shi kenan, haka aka yi muka yi wannan hoton. Bugu da ƙari za ka iya riƙe haka sai ka wato yi lanƙwasa kamar an ɗan kifa shi a gefe. Sannan kuma za mu iya ɗauko su biyun nan. Yanzu bari na rage girman wannan. Sai na ɗauko hoton wannan, ɗan rage girman. To sai na zo na ajiye a kan wato siffan wannan wato gwal ɗin. To idan har dai kana so ka bambanta aikinka da sauran mutane, don kuwa duk sana'ar da kake akwai wanda za su kwaikwaye ka. To wannan abin da muke iya gani wato kayan alatu ne wanda za ka taimaka ma wato kasuwancinka. In Allah ya yarda za mu yi wani darasi akan kasuwanci Saboda haka a kasance tare da mu kamar da na faɗa. Idan har dai yau ne kake zuwa nan, wayanda suke nan sun san abubuwan da muke koyar da. Saboda haka za ka iya wato rajista, sannan za mu na sanar da kai. To ina fatan dai ɗan ƙaramin wannan koyarwan ya gamsar. Sannan kuma kamar da na faɗa, za ka iya registration a cikin minti guda wajen amfani da ci gaba da Google. In kuma ka manta kalmar shiga, to kawai ka danna ci gaba da Google, Google za su gane ka, sannan kuma su baka wato hanyar shiga. Saboda haka sai mun sake haɗuwa a wata darasin. Ni ne naku Malam Hezako. Na gode.